To, kamar misali na biyu, example 2, har yau ma muna da, har yanzu ma muna magana akan Cramer's rule ɗin. Kamar misali na biyu, idan muka duba a wannan misali na biyu, ai yana cikin example ɗinmu ma a book. In mun duba, muna da misali 4x minus 2y, 4x minus 2y is equals to 9. Muna da x minus y is equals to 5 or 3. Kamar misali, wannan shine example ɗinmu da muka yi a abin nan, a book, a cikin littafin mun yi misali kamar wannan. Idan aka baka wannan, muka ce kai amfani da Cramer's, muka ce by using by Cramer's rule. In aka ce kai amfani da Cramer's rule, shi ne farko abin da ake so, sai ka zo ka ɗauke wannan. Kana da mun san muna yi, mun san ake nemo d naught ko? Sannan mun san ake nemo dx, sorry, x is equals to dx over d naught. Sannan y ma is equals to dy over d naught. Wannan su ne formulas da ake amfani da su a yi a solving ɗin Cramer's rule. To, shi kuma wannan d naught, shi abin da ake ƙoƙarin da coefficient of wa'annan ake arranging. Gani, muna da 4 nan, 1 nan, minus 2 nan, kuma minus 1, kamar yadda muka gani a haka. Shi ne za mu nemo d naught, abin da za mu yi kenan. Sannan this is something as when we multiply this by this, we have minus 4. When we multiply this by this, after this we have minus. Akwai wani minus da muke subtraction in za mu nemo d naught. Saboda haka 1 times minus 2 is another minus 2 we put in here. So idan muka zo muka ce to minus 4, minus times minus plus, minus 4 plus 2 is equals to minus 2. Kun gani, this is our d naught. Then sai mu ƙoƙari mu nemo me ya ake nemo dx. Dx mun ce idan kai haka, sai kai removing ɗin coefficient ɗin nan na x, sai ka ɗauko wannan equality ɗin. Ka kana da 9 and 3. Sannan nan coefficient of y, kana da minus 2 and minus 1. To, shi ma direct za ka yi ka ce this is something as 9 times minus 1, za ka samu minus 9. Nan ma muna da minus, muna da 3 times 2, za mu samu minus into minus 6 ko? Kaga this is something as wannan shine zai zama kamar haka, muna da minus 9 plus 6 zai zama equals to minus 3. Kunga dx ɗin is minus 3. Kaga indirectly, in za mu nemo x, za mu ce dx by d naught. Kaga me dx ɗin? Minus 3. D naught ɗin mu kuma minus 2. Kaga this is equals to minus 3 over, sorry, saboda minus minus cancel minus, kaga muna da 3 over 2. So at the same time, in za ka nemo d, in za ka nemo y is equals to d naught dy by d naught, me dy by d naught ɗin? To, amma shi dy shine sai kai haka, kai haka, shi ka ɗauko coefficient of x ka mai da shi ne yake. Na y kuma za ka cire, ka saka wannan 9 da kuma 3. Ka gani? Kaga kenan kana da 4 times 3, za mu samu 12. 1 times 9, minus 9. Kaga in muka kwashe 12 minus 6 is what? 3 ko? To, muna da equals to 3. Then ka gani, sai mu zo mu nemo y is equals to dy over d naught, which is equals to, what is our dy? Our dy is 3. Our d naught, kamar yadda muka gani, is minus 2, which is equals to minus 3 over 2. So shine yadda aka yi. Saboda haka ga misalai nan da yawa na wannan 2 by 2. Sannan nan gaba mun nuna yadda ake yin amfani da 3 by 3. Za mu zo mu ɗauki example su ma mu sarrafa ko kaɗan da ciki. Thank you for watching.